Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji halin da tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri take ciki. Tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila Labarina, ta manta komai a rayuwar. Jakadiya Arewa TV ne ta ce an yi wa Maryam Waziri tiyatar fuska kuma ta manta komai a rayuwarta. Idan ba a manta ba, tsohuwar jarumar fina-finan Kannywood Maryam Waziri ta gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna yayin da ta rasa ɗanta. An sanar da cewa Maryam ta rasa wasu ɓangarori na jikinta, musamman fuska da suka hada da ido da kuma kunne. Wannan na zuwa ne bayan mummunan haɗarin mota da ya auku da ita da kuma mijinta Tijjani Babangida da kaninsa, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Sanadiyar hadarin motar ya janyo rasa kanin mijinta mai suna Ibrahim Babangida nan take, wadda tuni aka yi jana'izarsa. Bayan faruwar hatsarin, an kwashe Maryam da kuma mijinta Tijjani Babangida zuwa asibiti domin ba su kulawa na musamman. Bayan shafe kwanaki 2 a asibiti ne aka sanar da ɗansu mai shekara 1 ya rasu bayan samun mummunan raunuka a hatsarin. Tsohon ɗan wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna. Hakan ya faru ne a ranar Alhamis 9 ga watan Mayu akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. A wallafar da Jakadiya Arewa TV2 ta yi a shafinta na sada zumunta, wadda ta yi mata lakabi da "Duk abin da Allah ya yi ga bawansa shine daidai." Jakadiya Arewa TV2 ta bayyana cewa an yi wa Maryam Waziri tiyatan gyaran fuska a ƙasar Netherlands, sai dai ta manta komai da ya faru da ita. Jakadiya TV ta kuma bayyana cewa mijinta ne Tijjani Babangida ya bayyana haka. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.